To shi shaiɗan me yasa ne mutum yake kullum za ka yi sallah sai ka nemi Allah ya raba ka da shi? Idan za ka yi karatun Qur'ani sai ka nemi Allah ya raba ka da shi. Shine malai yake cewa kana matuƙar buƙatar daga yau zuwa gobe zuwa yau da kullum ka riƙa yawan maimaita neman Allah ya tsare ka daga shaiɗan. Saboda shi shaiɗan zaman dirshan yake maka, yana neman ɗan inda za ka gafala kaɗan sai samu ya rabke ka. Shaiɗan baya wasa da dama komin ƙarancinta, so yake amfani da ita ganin cewa sai ya ɓatar da mutum. Alkawari ya yi wa Allah bayan Allah ya tsine masa, sai ce da shi a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Sannan ya alkawari cewa Allah kan jinkirta mu, aka ce an jinkirta masa. Sai ya ce to ni kuma waɗannan 'ya'yan nasa la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan yi zaman dirshan akan gaban hanyar kamar daidai kar in ba su su hauta. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, ta gaba zan riƙa zuwa musu, wa min khalfihim, ta baya zan zo musu, wa an aymanihim, ta dama, wa an shama'ilihim, ta hagu, wala tajidu aktharahum shakirin, zan yi iya ƙoƙari na yadda ba za ka samu da yawan su su zama masu godiya ba. To wannan alkawarin na shaitan yana ƙoƙarin cika su akan kowa, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai waɗanda Allah ya tsare su. To wannan addu'ar ita za ta sa ka zama cikin ibadallahi mukhlasin. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina tatattu na musamman su kan ba za ka samu dama a kansu ba. To wannan addu'ar na neman isti'aza Allah ya tsare ka daga shaidan shine babban makamin da zai sa ka zama cikin min ibadillahi al-mukhlasin. Amma sharrin shaidan ya wuce duk yadda kake tsammani. Shi yasa mutum yake buƙatar ya nemi Allah ya shiga tsakaninsa da shi, saboda shi da rana da dare, da kana bacci, da kana farke, da kana tunani, da kana shiru, da kana zance, da kana aiki, ba lokacin da yake barinka. Ka lura har cikin barci shaidan sai ya bi ka yana sa maka mugayen mafarkai. Har a faɗake sai ya zo ya sa ka ka aikata wani abun da kana bacci ma bai kamata ka aikata ba, ballantana kana faɗake. Kuma ba bambanci tsakanin babba da yaro, ba bambanci tsakanin namiji da mace. Saboda haka adawarsa ga ɗan adam Allah ya ce a fili take, inna shaytana lakum adu innahu lakum aduwwun mubin. To wannan shi ya ta mutum yake neman ya riƙa neman tsarin Allah daga gare shi. Kuma sallah ai ganawa ce da Allah. To in ka bari shaidan ba zai barka ai wannan ganawar ba. To shi yasa a farkon sallah ake neman tsarin Allah daga sharrinsa, saboda kar ya hana maka damarka da Allah ya baka ta samun ganawa da shi, kuma ganawa irin wadda za ta yi maka amfani. Ina fata an fahimci wannan fa'ida. Fa'ida ta takwas ita ce an ce ina neman tsarin Allah daga shaidan min hamzihi alhamzu wa nafhihi annafhu wa nafsihi annafsu. Me ma'anar waɗannan? Ma'anar su kamar yadda aka samu riwaya ta Abu Dawud daga ɗaya daga cikin marwayatan hadisi shine Amr ibn Murra ya fassara, ya ce ma'anan nafsuhu ash-shi'r, ma'anan nafhuhu al-kibr, ma'anar hamzuhu al-mauta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa min hamzihi, ma'anar hamzu shine asara, shine bugun aljani, bugun shedan. Irin ciwon aljanu nan da zai buge mutum da ciwon farfadiya duk yana ciki. Yadda mutum zai faɗi yana buge-buge yana fitar da kumfa a bakinsa, idonsa ya juya ya fita a cikin hayyacinsa. Irin dai abin nan da Allah ya ce illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. To wannan abun ka nemi tsarin Allah saboda shaidan ne yake sa shi. Ina fata ana fahimta. Kaga wannan ya nuna akwai buƙatar kai ka riƙa yi, ka koya wa ƴaƴanka su riƙa yi. Duk sa'ad da za a yi sallah ka koya matarka ta riƙa yi, saboda neman tsarin Allah daga irin wannan bugun aljanin.
Ina fata an fahimta. Kuma ba wanda zai iya magance wannan abun sai Allah kaɗai, ta hanyar raba ka da shaiɗan. Shine mutum zai samu matsala irin wannan, aje asibiti ai ta awo a ci to ai lafiyarsa kalau, mu ba mu ga komi ba, ba za su gani ba, sai min hamzihi. Shine zai leko ya kuma magance maka shi da yardar Allah. Wa nafkhihi, an-nafkhu shine al-kibru, shine girman kan shedan. Shedan yana da girman kan da ba zai yarda ya sa maka wani abin kirki dan wani ba sai dai nasa. Duk wani abu na addini sai riƙa sa maka ji ƙauyanci ne, sai nasa shi kuma shi yake burge ka, shine girman kansa. To kuma in ya ɗora maka wannan abun kai ma, to sai ka rinka ji akwai abubuwan da fa kai kafi ƙarfin su, fa ajinka yafi ƙarfin su, matsayinka yafi ƙarfin su, ko da na addini ne, kawai ba za ka iya kaza ba, kai ba za a yi irin wannan da kai ba. A to nan duk yana daga cikin sharrin shaidan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke neman Allah ya tsare shi daga kar shaidan ya sa masa irin wannan girman kan irin nasa. Girman kan shaidan shi hana shi bin Allah, ai illa iblisa aba wastakbara. Wannan girman kan har yake cewa Ubangiji madaukakin sarki minhu, ai na fi shi, kai ka sa maɗaukaki yayi sujada wa kaskantacce. To irin wannan shi yake sa in ya yayyafa wa mutum wannan ruwan, ya lulluɓe mutum da wannan mayafin nasa na girman kai, sai ga mutum yana ji akwai abubuwan da ya fi ƙarfi fa shi fa ba za a iya masa ba. Kuma ko da wannan abun shari'ar Allah ce, sai ga shi ya fi ƙarfi a sa shi dole yi. Sai ga ana ta rigima mutum akan wani abu mai sauƙi, ya tsaya ya bi saboda dokar Allah ce, amma yana ganin shi ƙarfinsa ya wuce haka. To girman kai yana daga ciki, tun daga kan sama har ƙasa. Akwai mutumin da shi ba kowa ba ne ma, amma girman kan shedan ya sa masa ta da yanzu wani fa yayi sallama a gidansa ba zai iya ba. In ya zo sai ya riƙa ji kamar kai akwai dan reni, akwai fa ya ce assalamu alaikum, ai bai saba yin haka ba. Ina fata ana fahimta. Wallahi irin wannan duk daga shi, daga wannan wa nafkhihi din ne. Yanzu ba wanda yake son kake so ya samu albarka a duniya kamar ɗanka, babu kamar ɗanka ko? Amma wani ba zai taɓa iya ba ɗansa hannu su yi haka assalamu alaikum ba, duk da cewa shine babban hanyar albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka yi musafaha da shi assalamu alaikum assalamu alaikum, Allah zai gafarta muku. Ai ba wanda kake so ya samu wannan kamar ɗanka, amma wani ba zai taɓa iya ba da ɗan hannunsa wa ɗansa ba, sai riƙa ji kai wannan fa ba zai daure haka ba gaskiya. Wannan shine wa nafsihi din, ba zai iya ba. To ballantana kuma ma wasa da matarsa, a kai haba wannan ai babba ne, ai a kai wannan shi kuma za ga yana kyalkyacewa da dariya, a ai sai ta rena shi, a kai ballantana ma har yara su gan shi yana wasa da kai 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 yana ya wuce ne, a ai babba ne shi, daku ne, in yana gida to kawai kowa ya nutsu ne. Wannan duk yana cikin wa nafsihi. Duk girman ka baka kai ya Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, amma in yana cikin gidansa sai ka kasa gane waye mai gidan, waye sauran mutanen gidan. Ana wanke wanke yana taya su, ana girki yana taya su, fi mu'nati ahlihi. Sannan aikinsa na kansa kuma sai ya ɗauka da kansa, takalmi ya tsinke ya ɗinka, rigarsa ya gyara, ya wanke kayansa, yawa duk irin waɗannan abubuwa a cikin gida yana hidima wa kansa. In sun karɓe shi su yi, ba su karɓe shi ba, ba zai sa su dole ba. Wallahi girman kan wani akan wannan sai ya saki, kan wannan sai akan ruwa a kwaf. Ballantana zai samu abin fidan yaro akan gado, ya buge, ya bugi matar, ya bugi ɗan, ya yi wane ne. Duk wannan yana ji cewa shi ba zai iya ɗaga ba, me a ciki? Ina fata ana fahimta. To duk mutum yana neman, wato ku yanzu kuna dariya, ina tabbatar muku duk wanda yake da irin wannan abun in ya zo yi zai ji akwai wahala wannan hadisi. Kai kuma kana jina mai sauƙi ne, gashi zai sa a zauna lafiya, amma shedan ba zai bar shi ya ji zai iya ba, wannan ba zai bar shi ba. Ko ni saboda sarautarsa shi ba zai taɓa iya yadda ya miƙa hannunsa a gaisa da shi ba, shedan ba zai bar shi ya ji ba. Sarauta kuma ga dayi a wurin wani wanda ya fi shi daraja, amma shi kuma yana hannu. Da yawa daga cikin sarakuna a yanzu wannan yana cikin abin da aka jarabe su da shi, da wannan fankaman, da wannan jin kuyala, da wannan jin wace ce din.
In an zo an faɗi, sai an faɗi, sai an sunkuya kamar ana sujada, sai rinka ji mutum ɗaya in bai ba sai ya rinka kallon sa. Duk wannan shine wa nafkihi. Shedan ne yake sa masa yana jin wannan abun cewa shi fa yanzu ya fi ƙarfin in za a gaishe shi a riƙa yi ana zuba ido da shi, kuma a ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Kuma shi ya fi ƙarfin a gaisa ya ba da hannunsa, alhali wannan hannun bai kai darajar hannun Muhammadu Rasulullahi ba sallah. Shi kuma yana ba yara, yana ba manya. Me yasa ba za ku koyi da manzan Allah ba? Shi ba zai taba jin wannan ba. Kuma wallahi duk mutumin da ka bashi hannu ya baka, ya fi jin girman ka sama da wanda ka hana shi hannu. Wanda duk ka bashi hannu sai ya zama da girman da ƙauna sun haɗu, amma wanda baka bashi ba shi zai riƙa jin girman ne zalla, amma yana yi maza maza ya tashi a wurin ka. In akwai wani abin da zai amfana ya amfana, amma ba zai ji daɗin zama da kai ba. Duk wannan yana daga cikin abin da mutum yake nema Allah ya tsare shi daga gare shi. Kuma sai ya rinka gani kamar kai wannan fa, wannan abin da yana fa ya ɓaro ta fa, wannan ba zai yiwu fa a yi ba. Kuma abu ne mai sauƙi in baka da wannan matsalar, amma kana shiga cikin wannan matsalar zaka ji babbar magana ce. Yanzu sarakunan mu na yanzu na nan arewa galibin su wanda suka fi kowa darajar su ne wanda suka gaji Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma Shehu Usman Dan Fodiyo ya mulkin sa yake? Irin wannan mulkin ne? Ba wannan irin tsananin a ciki, babu shi. Ku koma daidai da iyayenku waɗanda su malamai ne. Duk darajar ku ba za ku kai na iyayenku ba, duk matsayin ku ba za ku kai na iyayenku ba, amma iyayenku ba haka suka mu'amalanci talakawa ba, kuma talakawan ku za su fi ƙaunar ku. Kuma wallahi duk sarkin da aka sani yana musafaha da mutane, za ga mutanensa sun fi ƙaunarsa sama da wanda yake jin iya zallan fankamar. Wani yana sama duk mutane su ta faɗuwa a ƙasa ana ta haba. Wannan shine wa nafhihi. Ba haka ake wa manzan Allah ba sassa, ya fi kowa daraja, kuma in mutane suka zo sun fi ƙaunarsa, sun fi girmama shi fiye da kowa, amma ba taba jin an yi masa wannan ba. Saboda haka don Allah mutum in yana da wannan matsala ya riƙa yawan wannan addu'ar don Allah ya cire masa, saboda nan gaba a gan shi ya canza. Mu'amalarka ta canza da 'ya'yanka, mu'amalarka ta canza da almajiranka kana malam, mu'amalarka ta canza. Akwai wanda don shi malam ne shi fa, akwai wanda ba zai iya zama da su, ba zai iya cin abinci da su, ba zai iya mu'amala, ba zai iya komai da su ba, saboda shi babban malam ne. Sai yana dan shafi rigarsa a wuce. Kaiwa Allah ya kyauta. Wa nafsihi, wasu suka ce shine ash'ir, waƙoƙin shaiɗan, waƙoƙi irin na mazamiru shaitan, waƙoƙi na kaɗe-kaɗe da raye-raye irin waɗanda ana yi zaka ji mutum yana zabura. Shine abin da wasu malamai suka fassara alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Irin wannan wato irin wannan tsikara da zaka riƙa ji in ana buga ganga, disco yana tashi, zaka riƙa ji yana shiga ciki. To irin wannan abun shine annaf. An fahimci wannan? Wasu suka ce asihir, tsafe-tsafe, sihiri shine annaf. To dukan su ai duk sharrace-sharrace ne. To neman Allah ya tsare ka daga wannan shine kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya maka. In kayi Allahu akbar, ka zo zaka fara karatu, sai ka nemi Allah ya tsare ka daga wannan. To idan har cikin zuciyarka ya shiga, sai ga Allah ya tsare kan, sai ka zo ka gane wannan abun duk mai sauƙi ne. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba, anna al-isti'azata min al-umuri al-khafiyyati allati la takunu illa lillah, li'annahu la yaqdiru 'alayha illa Allah, kal isti'azati min ash-shayatin wa laysat mithla al-isti'ana. Nan wata fa'ida ce da take daƙiƙa, bambanci tsakanin isti'ana da isti'aza. Isti'ana shine neman taimako, isti'aza shine neman tsari. Isti'ana ana iya neman ta a wurin wani wanda ba Allah ba akan abin da zai iya, amma isti'aza sai Allah ne kaɗai zai iya, don haka ba a nema a wurin wani. Isti'ana shine neman taimako. Idan ka zo za ka ɗaga wani abu sai ka ce wani ya taya ka ku ɗaga, wannan isti'ana ne. An fahimta? In kana da rigima da wani sai ka je gaban hukuma ka ce a zo a kwatan ma haƙƙinka, wannan isti'ana ne. An fahimta? Idan ka je asibiti ka ce a nema a maka jinya, wannan isti'ana ne. In kana neman taimako ka kira wani ka ce ya taimake ka akan abu kaza, a yi maka abu kaza, wannan isti'ana ne. To isti'ana akwai wanda Ubangiji ne kaɗai ke iyawa, akwai wanda bayin Allah ke iyawa. To na babin bayin Allah ya halatta a nema a wurin bayin Allah, na Ubangiji zalla sai a nema a wurin Ubangiji. Irin na Ubangiji zalla shine na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Shine na wa idza sta'anta fasta'in billah. Amma irin na wanda ya shafi mutane shine kamar istighatha, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Irin na Ubangiji shine istastaghithuna rabbakum. An gane ko? Irin na isti'ana irin na mutane shine na fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. So duk irin wannan ya halatta idan wanda ɗan adam zai iya ne, amma isti'aza shi ɗan adam baya iya shi kwata-kwata, don haka babu babinsa a cikin ɗan adam. Duk wanda ya mai isti'aza da wani ba Allah ba, to wannan yayi shirka qaulan wahidan. Amma wanda ya nemi isti'aza da wani a inda ɗan adam zai iya, wannan ya halatta, ba isti'ana bace abin nan ta shirka. An fahimta? Sai wanda Ubangiji kadai zai iya shine wanda idan mutum ya nema a wurin wani, to wannan yayi shirka. Amma isti'aza ita dama babi ne kawai Allah kadai, saboda ita a ɓoye ake yi. Don haka wa zai iya ganin shaidan balle ya raba ka da shi? Babu. Don haka kana zuwa sai ka ji cewa shaidan ɗin nan, bari ka nemi taimakon wani ba Allah ba, ko manzon Allah ka kira akan ya raba ka da shaidan, to ka yi shirka. Shi wannan Allah ne kadai ke iya, don ba wanda ya san shaidan da ɓoyewarsa, wannan sai Allah kadai. Ina fata ana fahimta da kyau. Yawwa, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce Allah ne kadai ya taimake shi akan shaidan ɗinsa. Yace ba wani mutum a duniya face yana da shaidan da yake tare da shi. Suka ce wala anta? Yace ko kai? Yace ko ni, illa annani a'anani Allahu ala shaytani fa aslama. Sai dai ni Allah ya taimake ni, nawa shaidan din ya musulunta. Wa ya taimake shi? Allah. Don haka kai ma idan neman taimako ne na tsari daga shaidan, wannan sai Allah kadai. To sai hadisi na gaba. Bismillah.